Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka. A yan uwa, idan zuwanka ne wannan shine zuwanka na farko wannan channel tamu, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing ka, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo zaka ga notification ɗin shi akan wayanka. Mun gode. A jama'a, yau za mu yi magana akan wata 'yar matsala take faruwa game da verification na phone number na Pi Network ga waɗansu mutane daga cikinmu. Na san da yawan mu mun yi wannan verification ɗin already, mun riga mun wuce wajen, yanzu muna jiran wani update ne. To amma gaskiya a halin da muke ciki akwai da yawan mu wanda ba su yi wannan verification ɗin ba. Bayan kuma mun riga mun san cewa wannan verification ɗin fa shine mafi muhimmanci akan Pi account. So ga duk wanda yake da Pi account, matukar bai verify na phone number ba, to ku ce masa kusan account ɗinsa nasa ne ba nasa bane. Shine maganan gaskiya. Domin verify na phone number shine cikakken tsaro. Yanzu hakan nan Pi account ɗin mutane da yawa ana bibiyan su ta yadda za a yi a ƙwace account ɗinsu. Da yawan mutane suna faɗa mana haka yana faruwa, suna gaya mana mu je duk yadda za mu sa Pi na mu tsaro mu sa. So gaskiya akwai wanda mutanen da za ku kalla a cikin irin group namu na Pi da yawa haka zaka ga suna bayanin su fa har yanzu Pi ɗin su bai verify ba, bai verify ba, bai. Abin da za mu ce muku verify na phone number ya fi muhimmanci ma shine ka sani idan ka je kai verify da Gmail kawai, wata ran fa Gmail ɗinka za a iya hacking ɗinsa. To yayin da aka yi hacking na Gmail ɗinka fa, to fa ka sani fa duk wani account da yake tare da Gmail ɗinka ya tattara ya barka, ko nawa fa ya je shi, matukar aka samu aka yi hacking ɗin Gmail ɗinka, an ƙwace account ɗin Pi ɗinka. Sannan masu dogara da verify na Facebook su ma su sani haka yana iya faruwa da su. Facebook kan kamar kowa ma ya sani ana yin hacking ɗinsa cikin gaggawa a ƙwace Facebook ɗin mutum. So in ka dogara da Facebook ma za a iya hacking ɗinsa, amma phone number ita ne directly ba yanda za a yi mutum ya hacking na phone number ka. Kun gane? Ko da ma yayi, in ka je kamfani za su dawo maka da kayanka. Wannan shine gaskiya. So in dai ka haɗa verify naka da phone number, ka gama da Pi account ɗinka. So gaskiya wanda ba su ba suke mana complain, insha Allah mun gano matsalan da take faruwa a game da nasu. So already ni yanzu nawa account din na riga na yi verify na, bayan da za a nuna muku irin matsalan da take samun su. Sai dai insha Allah akwai wani wanda cikin irin wayannan mutanen wanda suka turo min screenshot na account din su, insha Allah zan nuna muku irin yanda abun yake kuma zan muku bayani. Insha Allah ina tunanin za ku iya fahimtar abin da nake nufi. For example, yanzu idan na shiga cikin Pi account ɗina na buɗe shi, so misali ina so ne login, da ka kalli sun nuna maka "Continue with phone number", "Continue with Facebook". So in ka shiga kai "Continue with phone number", yayin da ka taba phone number nan naka ka saka, to za su nuna maka wani guri su ce ka saka password ɗinka. To yayin da ka saka password ɗin nan naka fa, to ka sani idan password ɗin bai yi daidai ba, ba zai taɓa wucewa ba, za su nuna maka sai dai in ka gane ka je kai forgot password. Me ake nufi da forgot password? Shine ka je ka sake tura musu wannan number da za su turo maka ta message. In ka tura musu ita, so da ita za su yi amfani su sake baka dama ka sake samun wani password. So a wannan gurin ne jama'a da dama suke mana complain in suka tura saƙon baya turuwa, ko kuma wasu su ce ma in sun tura yana turuwa, amma in ya shiga sai su dawo cikin Pi account sai su kalli yana ta waiting for notification, sai yayi ta searching, ya ta searching, suna jiran sa bai musu abin da suke so ba. So insha Allah wannan matsalar insha Allah mun gano ta, sannan kuma za mu muku bayani a wannan bidiyon. So kamar yadda kuke gani, zan buɗe muku WhatsApp na ku kalli irin screenshot ɗin da ɗaya daga cikin wanda matsalar nan ta faru da shi ya turo mu. So kuma na gane matsalan a cikin wayansa, wanda insha Allah in dai kuka bibiyi wannan bidiyon namu, insha Allah za ku kalli wannan bayanin. So kun kalli na farko inda ya gaya mu, ya ce mun kaga abin da yake nuna masa. Na ce idan ka tura za su, in ya shiga wannan gurin zai nuna maka gurin message, zai nuna maka ya turo maka number guda huɗu. To wannan number guda huɗu ba ɗaukan su za ka yi ba, sake sending ɗin su za ka yi a wannan number da aka turo maka ne. Sai ce min idan ya yi, in ya dawo cikin Pi account ɗinsa, to wannan alama yake nuna masa "Waiting for verification result". Ya ce yana ɗaukan time yana jiransa, amma baya yin wannan tsallake wannan step ɗin. So insha Allah wasu suna cewa in sun tura ma message ɗin total ma baya shiga. Kun gane? Sai ya nuna not send. Misali ma total, misali in suka zo suka shiga gurin message ɗin, in suka tura sai su ce ai message ɗin ma kwata-kwata baya shiga. Kun gane? So amma insha Allah wannan damuwan insha Allah yanzu zan nuna muku yar matsalan da muka gane akai. So kun ga hoton shi na biyu wanda ya tura mu. So kun ga duka alamar message ɗin nan da ya tura duka kun ga sun shiga, dan babu wani wanda aka nuna not send a ciki. So in dai da akwai wanda bai shiga ba, za ku ga a nan gurin sun nuna not send, not send, not send. A nan gurin duka za ku ga sun nuna. So amma kun ga alama duka kowanne sun nuna alamar message ya shiga, domin ga date na lokacin da message ɗin aka tura. Kun ga alamar message ɗinsa ya shiga. To amma kuma idan ya dawo account ɗinsa sai ya dinga nuna masa wannan waiting for verification, sai ya ɗau lokaci baya yi. So insha Allah abin da muka gano a nan shine wata wayan, kamar yanzu kaga waya na lokacin da na je ne haka da na shiga sai kamun nan gurin, sai na ga lambobi guda huɗu a gurin message ɗina, sai na ga wannan number direct irin wannan number na kalla. So kawai abin da ne sai na danna nan gurin sending message ɗin nan, kun gan shi, sai na.
Danna shi. So ina danna shi, sai kawai message ya shiga. Message yana shiga, sai na koma cikin Pi ɗina, sai na kalli sun nuna mun "Successful, you can create another password." Sai na yi create ɗin sabo, sai na wuce. So idan ya zo ya kawo ka nan gurin, so in ka je ka tura wannan code ɗin da ka gani a nan gurin, in ka tura shi ka kalli bai shiga ba, ko ka kalli ya shiga, ko koma ka jijjira shi, ka jijjira shi, ka ga bai tsallake wannan step ɗin ba, to shawarar da zamu baka a nan shine ka duba wannan number wayan da ta turo maka saƙon. Gashi na ƙarshen ta ga wasu layuka guda biyu, ka gan su? Bari sake nuna muku su exactly. Ga su nan layukan, za ku kalle su guda biyu. So wa'annan layukan su za ka je sai ka taɓa gurin. In ka taɓa gurin, zai baka dama, zai nuna maka wani ɗan kara wanda za ka iya share su. To sai ka share layukan nan guda biyu, sai ka bar +1 da wannan number ɗin. In ka bar shi, sai ka sake tura wannan number a wannan layi. Amma jama'a, ku tabbatar layin da kuka buɗe Pi da shi za ku tura musu wannan message ɗin, domin in ka je ka tura da wani SIM 2 ɗinka wanda ba da shi ka buɗe Pi ba, ko ya shiga ma a aikin banza ne. So idan ka goge wayannan kara guda biyu na farko, insha Allah verification ɗinka zai tsallake. So kamar yanzu idan na fito message, zan kwatanta muku. Misali yanzu ga wannan number, misali ga wannan number ya turo min message, kun gane? Misali an turo min message da wannan number. So kun ga ga number da aka turo min. To yanzu bari in taɓa kan number ku gani. So misali dai idan har ya nuna maka haka, so kamar suna sun in ka taɓa zai iya baka dama ka share wannan kararen guda biyu. So waɗannan karan su ne babban damuwar wasu wayoyin. So dan a wata wayan ba za ka ga wayannan kara guda biyu, amma a wasu wayan da yawa ana gani, dan mun gwada mun kalla. Da yawa akwai wayoyin da suke turowa da wannan kara guda biyu na haka, zane-zanen layi guda biyu. So amma idan ka cire su, sai ka tura a wannan +165YY idan ka tura, za ka ga direct na shiga, za ka ga account naka yayi verify. So yan uwa, wannan shine takaitaccen hanyar da zamu nuna muku wajen masu matsalan yadda za su gano account ɗin su yi verify na phone number. Sannan kuma insha Allah akwai bidiyon da zamu yi akan yadda mutum zai je ya ɗauko Pi Browser ya zo ya buɗe wallet, wallet da ake ta magana. So wallet ɗin ma yana da matuƙar muhimmanci. So kamar da yanzu mai son ya je ya ɗauko ta ma dai, ga Pi ɗin kuma ga sunan da suka sa a jikinta, zaka kalla. In kalla Pi Browser suka saka a jikinta, shine abin da zaka je ka ɗauko ta. Sai insha Allah za mu bidiyo akan yadda mutum zai shiga ya verify na wallet ɗinsa a cikin ta ya buɗe, wanda har suna bada kyautan coins wanda zaka iya tura wa wani abokin ka haka ko wani daban haka, wanda za ku na irin training da shi coins ɗin. So wasu sun yi bayanin coins ɗin nan ana bada su don training ne, aka yi launching za a ƙona su. Wasu kuma suna cewa eh, suna iya zama legit, suna iya zama kamar airdrop haka. So kuma dai mene dai, insha Allah za mu yi bidiyo akai. Sannan insha Allah ga masu wannan matsalan kan, muna tabbatar muku je ku gwada wannan abin da muka nuna muku. Insha Allah Pi Browser, Pi account naku zai verify na phone number. Ga masu son su login kuma, insha Allah zai login. Mun gode dan uwan, wannan ne zuwan ka na farko, kamar subscribing a wannan channel ta mai albarka. Mun gode sosai.